To gaskiya ƙalubalen dai babu da yawa, sai dai kawai irin masu bad comment, masu zagi, sai kuma ƙalubale na mutanen gari haka wanda suka san ka za su riƙa ganin kana TikTok menene, kowa dai da irin ra'ayin shi da irin magana mara daɗi da mai daɗi, kowa da wanda zai faɗi. Nake ganin bidiyon TikTok a wurinsu, su kuma abin ya burge ni, sai kawai na tambaye su.
Ban a tura min shi a waya, aka ce ma ai a can TikTok ake samun shi. Na ce me TikTok? Aka ce ma.
To da farko dai sunana Yusuf Na Baba. An haife ni a unguwar Ƙofar Bai, kuma na yi makarantar primary school ɗina a Model Quran Primary School. Na yi secondary school ɗina a Katsina College Katsina, JS 1 to 3. Daga nan kuma na koma Antramat College Katsina, na yi SS 1 to 3. Daga nan kuma na yi Polytechnic, na karanta Mass Com.
So me ya ja ra'ayinka ka fara amfani da manhajar TikTok?
To gaskiya dai ina da wani friend da kuma wata cousin ita, so su ne gaskiya dai nake ganin bidiyon TikTok a wurinsu, so kuma abin ya burge ni, sai kawai na tambaye su me wannan, suka gaya mun, sai na yi downloading ni ma na sauke sai na fara.
So wane salo kake amfani da shi a manhajar TikTok domin ka burge mabiyanka?
Eh to lokacin dai da na fara gaskiya kawai dai ina yin komai. Duk wani challenge ko kuma wani bidiyo dai haka da za a yi zo tana trending, so ina yin ta. Daga baya kuma sai na daina yi gaskiya, nake yin waƙar yabo kawai.
So kowane rana manhajar TikTok ta yi ma?
To gaskiya ta mun da yawa saboda ina zuwa wurare da yawa, mutane suna ganina su nuna sun sani ta dalilin TikTok. Inda ba don dalilin shi ba gaskiya bana tunanin haka.
So ka taɓa yin soyayya da wata daga manhajar TikTok?
Eh, na taɓa.
Wane ƙalubale ka fuskanta ko kake samu a manhajar?
To gaskiya ƙalubalen dai babu da yawa, sai dai kawai irin masu bad comment, masu zagi, sai kuma ƙalubale na mutanen gari haka wanda suka san ka za su riƙa ganin kana TikTok menene, kowa dai da irin ra'ayin shi da irin magana mara daɗi da mai daɗi, kowa da wanda zai faɗi.
To wane abu ne mai baƙin ciki da za ka iya tunawa ko kuma ba za ka iya mantawa da shi ba da ka samu daga manhajar?
To gaskiya akwai wani dai wanda dai ya taɓa dai irin cin mutunci na haka, ya zage ni, ya zo ya yi man ƙarya, ya ce ina zuwa bad, wai ina zuwa comment ɗin shi ina mishi bad comment. Ni haka dai gaskiya shine abun dai da ya ɓata min rai sosai gaskiya.
To kowane kira gare ka ga masu amfani da manhajar TikTok?
To ya danganta dai. Ni abin da zan ce dai kawai dai kowa dai ya yi harkar shi, ba wai sai ka shiga harkar wani ba, saboda shiga harkar wani kamar tana haddasa faɗa da dai rashin zaman lafiya.
To kowane saƙo gare ka ga masu bibiyarka a manhajarka ko a handle ɗinka?
To saƙona dai godiya ce. Na gode sosai. Ubangiji Allah ya bar zumunci ya bar tare.